To fa, a farko dai kamar Jamila ta ci banza bayan ta sawa Alhaji Al'amin Mai Nasara guba a cikin ruwansa, amma sai dai likitan Alhaji Al'amin Mai Nasara ya ɓaro mata aiki ta yanda ya bayyana cewa ba zai taɓa bari wannan magana ta tafi a banza ba, dole sai ya ɗauki mataki inda zai sa hukuma a ciki, kuma hakan ya tabbata. Wanda bayan saka wannan hukuma shine ya zama babban ƙalubale a rayuwar ita Jamila ɗin, domin kuwa bincike ya biyo ta kanta. Ku kasance da mu domin jin ya za ta kaya. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannu da saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, daure a danna subscribe, kana a danna alamar ƙararrawa. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. A yanda labarin Jamila yake a cikin wannan shahararren shiri na Labarina, bai kamata a ce ya tafi a banza ba. Ma'ana dai bai kamata a ce ta ci banza ba, domin kuwa Jamila ta kasance duk wani abu na kirki ba ta da shi. Ma'ana dai na farko ga ta masifaffiya, sannan kuma mai tsabagen son kuɗi, wacce ta kasance akan kuɗi idan ta yana rufewa, tana gani kamar komai za ta iya yi domin ta samu kuɗi. Ma'ana dai inda akan kuɗi ne, babu abin da Jamila ba za ta iya aikatawa ba a cikin dai wannan shiri. Sannan kuma ga ta cikakkiya, ko kuma mu ce ƙwararriyar mayaudariya ce a cikin wannan shahararren shiri. Bugu da ƙari ma, abin da ya fi shi ne Jamila tana iya yin kisa saboda kuɗi, kai ba ma kisa na kowa da kowa ba, takan iya kashe na kusa da ita, musamman ma tsohon saurayinta wanda kowa komai a baya sun taɓa yin soyayya. Sannan kuma takan iya kashe ta kusa da ita, kamar yadda mun ga ta yi yunƙuri na sakawa aminiyarta kuma shaƙiƙiyarta, wato Maryam, guba, amma sai dai ta fasa. Wanda tabbas mai hali irin na Jamila bai kamata a ce ya ci banza ba a cikin wannan shahararren shiri na Labarina. Kamar da yadda mun ga yadda Nadiya ita ma ta ƙare a cikin wannan shiri, a yanzu haka tana can a gidan ɗan Kande, ko kuma an yanke mata hukuncin kisa saboda mummunan aikin da ta aikata. To yanzu saura Jamila, binciken 'yan sanda ya biyo ta kanta, sannan kuma dole ne za a kama ta a kai ta kotu, wanda kuma kai ta wannan kotu ba ƙaramin ƙalubale ba ne a rayuwarta da rayuwar su Iliya da Moses da sauran waɗanda sun kasance gurɓatattu ne a cikin wannan kamfani, wanda kuma tabbas sai asirin su ya tono. Tonuwar asirin nasu kuma ba ƙaramin ƙalubale ba ne a rayuwarsu gaba ɗaya. Sai dai kuma a yanzu, a yanda suka nuna, ba su da wani zaɓi da ya wuce su aikata wannan mummunan aiki, domin kuwa ko da a ce sun ƙyale Mai Nasara yana rayuwa, tabbas dole za a kama su saboda almundahana da kuma cin amanar da suka yi a wannan kamfani na Alhaji Mai Nasara, wanda hakan babban ƙalubale ne a rayuwarsu. Wanda shi kuma ɓangaren Alhaji Al'amin Mai Nasara, dukkanin tuggu da ƙulla-ƙulla da munafurcin da suke haɗawa a kan shi, shi kuma Alhaji Al'amin Mai Nasara ya tsira daga sharrin su, wanda a yanzu Mai Nasara ya warke sakayau, babu abin da yake damunsa. Ma'ana dai sun yi ƙoƙarin kashe shi a plan A, wanda plan A ɗin ya rushe, a plan B kuma an kama su. Yanzu ita Jamila ko da wani ido za ta ɗaga ta kalli Alhaji Al'amin Mai Nasara ta yi masa magana? Kuma dama can ai ba ta da kunya. Hukuncin da za a yanke wa Jamila a cikin wannan shahararren shiri na Labarina shine za a yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya, domin kuwa wannan mummunan abubuwan da ta aikata, sai dai in ba a gano ta ba. Amma fa kar ku manta, a yanzu da kuke kallon wannan shiri na Labarina, ma'ana dai a inda aka tsaya, to a yanzu fa babu wani wadda ake zargi da ƙoƙarin kashe Alhaji Al'amin Mai Nasara kamar matarsa, musamman ma yanda waɗannan 'yan sandan ko kuma ma'aikatan tsaron suka bayyana cewa kada a bar kowa ya shiga, ko da kuma matarsa ce, wanda kuma ita matar tasa ta nuna cewa fa dole sai ta shiga. Hakan ne zai ƙara sa mutane su dinga wani zargi cewa wai ko dai da gaske ne akwai wani abin da take ƙullawa a cikin ranta, wato ita Maryam ɗin.
To fa, ana wata ga wata, mijin Jamila, wato Lawan Direba, ya tona wa Jamila asiri. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin yadda take kayawa. Jama'a, barkamu da warhaka, sannu mu da saduwa a wannan tasha. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai a daure a danna subscribe, kana kuma a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. A cikin shahararren shirin da ya gabata na Labarina, mun ga yadda macuciya kuma zalima wadda ta kasance ba ta da mutunci ko kaɗan, mai suna Jamila, ta aikata wani mummunan ta'asa wanda babu mutum mai imani da zai aikata irin wannan. Ma'ana dai mutum yana gadon asibiti ka yi ƙoƙarin kashe shi saboda wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma wasu burika na ranka kai kaɗai. Wanda Jamilan ta aikata wannan mummunan aiki inda ta shaƙe, ma'ana dai inda ta saka guba a cikin ruwan da ake ƙarawa Al'amin Mai Nasara yana kwance a gadon asibiti, wanda hakan ne yasa ya kamu da wani zazzafin Ko kuma ya harbu da mummunar cuta ko kuma ƙwayar guba wadda aka sa masa a cikin wannan ruwa, wanda kuma wanda ya kawo wannan guba ya tabbatar da cewa gubar za ta dinga shiga jikinsa a hankali a hankali ba tare da kowa ya gane ba, har ta kai lokacin da ba wanda zai iya ceton shi sai dai ya koma ga mahaliccinsa. Wanda kuma Jamila ta samu nasarar saka wannan guba a cikin wannan ruwa. Sai dai kuma za mu iya cewa fa ƙarshen ta ya zo, domin kuwa tun bayan da Awwal, wato dai kanin Alhaji Mai Nasara, ya bayyana cewa fa babu wanda ya shiga wajen wannan kemis ɗin ko kuma babu wanda ya shiga wannan guri sai Jamila da Maryam, sai shi shine na uku. Wanda tun daga lokacin da Lawan ɗin ya ji wannan labari ya sunkuyar da kai alamun cewa kai akwai matsala, yana zargin matar tashi da aikata wannan mummunar ta'asa. Wanda hakan ne sai ya ƙudiri aniyar ta yaya zai shawo kan wannan al'amari ba tare da Mai Nasara, ma'ana dai ta yaya zai shawo kan wannan al'amari ya bayyana shi kowa ya sani, ya nuna cewa fa ga wacce yake zargi, kuma yana da hujjoji 100% tun bayan abubuwan da suka faru a Kano tsakanin shi da ita. Wanda Jamila ta nuna cewa ita fa yanzu ba ta da burin da ya wuce ta ga ta dawo, ma'ana dai ta je garin Abuja domin ta ga 'yar uwarta. Sai dai kuma ko sau ɗaya ta ɗauki waya ta kira 'yar uwarta ta ba, wanda wannan alamun tambaya ne 100%. A yanzu a Lawan Direba ya ƙudiri aniyar tonawa matar tashi, wato Jamila, asiri, inda a bisa ga dukkan alamu zai tona wannan asiri. Kuma a yanzu muna fata dai za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo. Lawan Direba zai je ya samu wato jaruma, ko kuma mu ce gimbiya, ko kuma dai mu ce Dr. Asiya, wadda ta kasance ita ke kula da Al'amin Mai Nasara a halin yanzu. Domin kuwa Dr. Asiya ƙwararriya ce wanda ta zarce wannan likita ma wanda yake kula da Al'amin a halin yanzu. Sannan kuma Lawan Direban ya ƙudura ya fahimci cewa.